Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, da zafi zafin su. Ah, gashi nan fa new set. Yawwa, kuna ina masu neman gyaran fata? Kuna ina? Hasken fata kike nema? Glowing kike nema? A'a, shining kike so fata ki ta dinga yi? Ba tare kuma da kin yi bleaching ba, wannan set ɗin naki ne. Wannan dai set ɗin da kuke gani duniya ne, in dai wajen gyaran fata ne. Ina masu cewa suna son fatan su ya zama kalan nawa, to ku zo ku yi amfani da set ɗin da nake amfani da shi. Yawwa, gashi na skin lightening and glow. Wannan set ɗin yana sa laushin fata, yana sa glowing, sannan yana sa haske. Ina wa'inda ba sa so su yi haske irin hasken nan sosai, suna son dai fatan su ya zama jikidin madara, to wannan set ɗin naku ne. Haka zalika ina wa'inda suke farare ne amma kuma fatan nasu ya ɗan yi samu matsala, sannan kuma ba sa so su ƙara fari akan farin su, to wannan set ɗin naku ne. Yawwa, farare za su iya amfani da shi domin gyara fatan su ya dawo ainihin kalan farin su. Haka zalika mai buƙatar fata ta ɗan haska za ki iya amfani da shi, sannan ba shi da wani illa, ko da kin daina amfani da shi ba ki da matsala. Saboda kusan kayan Sidrehan Beauty is natural. Ga kuma number wayan mu, don haka ki garzayo domin ki samu naki. Kar ku manta, Saudiya ko Najeriya, a duk inda kuke za ku iya samun kayan mu, za a yi miki delivery har ƙofar gida insha Allah a duk inda kike. Sidrehan Beauty ta ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu, kashi na 84. Baba ne ya kalli inda mamaki ya matsa fuska a hasale ce, "Wallahi Rabi, idan baki wasa ba bakin ciki ne zai kashe ki. Duk da abubuwan da kika dinga yi wa yarinyar nan, gashi kina ta cin arzikinta da ke da 'ya'yanki. Ba ta yi muku bakin ciki ba. Amma da ta motsa ta yi wani abin alkhairi ko wani abin alkhairi ya same ta, sai ki kwaɓe baki ko ki kushe. Ni kar ka yi min shari, mene wana nan? Allah na tuhu, mai mana nan take da shi da zan yi mata bakin ciki?" Baba ya ce, "Eh, ba ta da komai, sai abin da yake tukunya ki ke ci kina yatsa na fuska saboda bakin ciki." Da kai ce ishi na ta tashi daga gurin. Nan tamkar idanunta za su faɗo saboda rarraba idan neman Sayyid. Sai kalle kalle take yi kamar ma dai a tsorace take. Fararen fata da baƙaƙe sai kewa suke yi suna komowa. Kamo ta nan, yi magana na rungumo ta. Ta zafara a tsorace, yi dariya ya ce, "Matsoraciya kawai. Sai rarraba ido kike yi. Shi ne za ka tsorata ni? Da na yi ihu fa." Sai a yi miki dariya. Ya yi magana na jan karen hancinta. Ya miƙa mata hannu suka gaisa. Ya ce, "Ya mutanen Najeriya, suna lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Suna gaishe ka." Ya ce, "Masha Allah. Insha Allah da mun dawo za mu sake zuwa tare na gaishe su." Ya riƙe hannunta suka shiga taxi suka tafi. Katafaren hotel ne suka sauka a ciki, gaba ɗaya na jinta take yi kamar ba ita ba. Tamkar mafarki take yi. Yi odan abinci aka kawo mata. Ta yi wanka, ta yi sallah. Abinci kawai ya iya bari ta ci, ba tare ba ta damar hutawa ba. Ya ce sai ta biya shi kwanakin da ta yi a Najeriya ba ta nan. In dai da ishe ta kawai ta hau kuka, ya limshe idanu yana ƙare mata kallo. Ya murmushi ya ce, "Ke yanzu dan Allah baki ji kunya ba? Abin da kike yi min? Kai dai zaka ji kunya. Haba, daga zuwa na?" Ta yi magana tana hawaye. Ya tashi zaune yana leƙa fuskarta. Fafar ta ki kallonsa, ƙoƙarin kare fuskarta take yi, amma ya ƙi bata dama haka. Ya ce, "Ni fa zuwan nan namu da biyu, honeymoon muka zo." "Wani honeymoon? Wanda kai a Agadas bai ishe ka ba? Sai ka dame ni daga zuwa na, ni da ma ban zo ba." Hamad ya ce, "Gaskiya na Agadas bai ishe ni ba. Na fuskanci kan Yarima da rigima ya zo. Lokacin Yarima ai ni ake lallaɓawa ina jan aji. Idan kuma ba haka ba mutum ya musa na tuno wa mutum abin da ya aikata." Murguɗa masa baki ta tana goge hawayen fuskarta. Shigo ya saka ta a gaba ya dinga yi mata dariya. Sai dai suka shafe kwana 3 da zuwa har sai da Nana ta manta da abin da ya kawo su. Sai dai ta ci abinci Hamadu ya rigimarsa. Kwana na huɗu suka bar garin da suka sauka suka tafi garin da malamin yake. Kafin su bar garin sai da ya zagaya da ita ta gari sosai da sosai. A can garin ma da suka je a hotel suka sauka, sai dai a wannan karo ta tarar da Sultan da Mutawalli, su ma duk suna hotel ɗin.
Kowanne ɗakinsa daban amma. Sultan kamar ya ga 'yar cikinsa, ya dinga tambayar ta ya ta baro 'yan uwanta da iyayenta. Washe gari da safe suka hau mota suka tafi gidan mutum. Balarabe ne, sai dai yana jin Turanci. Tunda suka je gaban ne ya tsananta faɗuwa, ya musu kyakkyawar tarba. Sai dai na ko buɗe bakinta ta kasa yi balle ta gaishe shi. Ya kalli na cikin harshen Turanci ce, "Sannu da zuwa." Ta sunkuyar da kai ta yi shiru. Ta ɓangaren Hamad ma jikinsa sai tsuma yake yi. Da Larabci suka dinga tattaunawa Sultan da mutumin. Tana iya fahimta abin da suke faɗa amma ba duka ba. Ya miƙe tsaye kalli Hamad ya ce ya biyo shi da shi da Sultan. Nan ta koma gefe ta rakuɓe, ta dinga tunanin tunanin da ita kanta bata san daga ina take yin sa ba. Gaba ɗaya ba ta cikin nutsuwarta, ba ta kuma iya tantance abin da take ji. Wani irin sanyi dinga ratsa ta. Sannan a hankali ta dinga jin wani irin ihu mara daɗin ji. Ta saka hannu biyu ta toshe kunnuwanta, ta dinga jin tamkar ana ɓarar da kaya ko ana kokawa da wani irin abu mai nauyi. Har azahar ta yi Nana bata ga fitowa Hamad ba. Aka bata ruwa ta yi alwala ta yi sallah. Aka kawo mata abinci amma ta kasa ci. Hankalinta a tashe bata ga Hamad ba. Ga kuma yanayin da take ji a jikinta mara daɗi. Sai wajen la'asar sannan aka fito da Hamad. Sultan ya riƙo shi idanunsa a lumshe. Hankalin na ne ya tashi, ta miƙe tsaye tana faɗin, "Lafiya, me ya same shi?" Sultan ya ce, "Babu abin da ya faru. Ki kwantar da hankalinki, zai warke insha Allah." Dattijan nan shine mai maganin, ya fito ya jagorance su har wani ɗaki. A cikin aka kwantar da Hamad, sai ajiyar zuciya yake yi. Jikinsa ya yi jajar, hatta gashin kansa a hargitse. Rawanin sama da babbar rigarsa a hannun Matawalle ya fito da ita. Ta dinga mamaki, yaya aka yi haka? Me aka yi masa ya fita daga hayyacinsa haka? Sai warin wasu mayuka yake da ta gaza gane kowane iri ne. Su Sultan suka fita yin sallah, nan ta ƙarasa kusa da Hamad, ta taɓa shi, ta shafa gashin kansa ta ce, "Sayyid, Sayyid, kana ji na kuwa?" Ya amsa da kyar. "Menene? Me yi maka?" Ya girgiza kai ba tare da ya buɗe idanunsa ba. Da su Sultan suka dawo suka tarar da ita hankali a tashi, Matawalle ya ce, "Ki kwantar da hankalinki. Zai wartsake a hankali insha Allah. Ya ce sai dai mu kwana a nan mu gani jikin nasa tukunna. Sannan ki ma ya duba ki." Kasancewa mutumin babban malamin ruƙiya ne da magungunan musulunci, yana da gurin saukar baƙi, saboda yadda ake zuwa daga garuruwa gurinsa. Sannan hankali Hamad ya dawo hayyacinsa, har yi sallah ya ci abinci. Amma kana kallonsa za ka gane baya jin daɗi. Nan dai bata iya tambayarsa komai ba. Sultan ya tambaye ta za ta iya kwana da shi ko a bata wani ɗakin. Ta ce za ta iya zama tare da shi. Ba da wani shiri suka taho ba, kasancewa ba san za su kwana a gidan ba. Gidan sarkin baka ne ya faɗo mata da irin gane-ganen da ta yi a gidan. Ta nemi guri ta kwanta a kusa da Hamad. Ta ji ya matso da ita jikinsa, ya kankame ta. Amma wadda ta farka daga bacci haka ta ganta a labirarin Kaisar. Sai dai gurin ya ɗanyi duhu. Shashshekar da ta dinga juwa daga wani guri, ta tafi a hankali tana sanda. Tana buɗe ƙofar da take jiyo sautin. Daga wani irin ƙaton guri. Kaisar na durƙushe akan gwiwoyinsa. Ya saka wani abu dogo da bata san ko menene ba a gabansa, yana wani irin kuka. Da sauri ta ƙarasa gabansa. Da gefen mayafin take hango wani abu baƙi kirin kamar an ƙona itace. Sandar Giyas ta gani kwance a gefen abin da yake gaban Kaisar ɗin. A razanin Nana ta ce, "Giyas ne ya mutu?" Kawai Kaisar ya sake fashewa da kuka, yana yayi mayafin da ya rufe Giyas. Ya yi wani irin baƙi tamkar dutse ya yi gobara. Ga wani irin tsawo mara misali da ya yi. Sai gemunsa da ya ƙara wani irin tsawo. Nan ta ja da baya a razani. Kaisar yake fa akan sai yana wani irin kuka. Jiti an girgiza ta, ta buɗe idonta ta ga Hamad ya tsare ta da ido. Ya ce, "Lafiya kuwa? Me ya faru?" Kasa magana ta sai ajiyar zuciya da take yi kamar za ta shiɗe. Duk da jikinsa babu ƙwari, haka ya dinga rarrashin ta, yana tambayar ta menene, amma ta ƙi magana. Da kyar ta tashi ta yi sallah asuba, aka kawo musu abin karyawa, amma ta ƙi ko kallon abincin. Da ta tuno yadda Kaisar ya rungume Giyas yana kuka, sai hawaye na zubo mata. Hamad ya fita daga ɗakin bayan mintuna kaɗan ya dawo, ya ce ta taso. Jikinta gaba ɗaya babu ƙwari, ta tashi ta bi bayansa. Ko Sultan kasa gaisar da su ta yi. Tana ganin Hamad ya nufi hanyar da aka bi da shi, ta ja ta tsaya. Ya ce, "Me faru ne? Mu ƙarasa mana." Ta girgiza kai ta ce, "Kai dai ka je, ni ba za ni ba." "Saboda me?" Ta shiru ba ta ce komai ba. "Mafi ki yi haƙuri, babu abin da zai faru insha Allah. Magani za a yi mana mu rabu da wannan larura. Mu samu kwanciyar hankali, mu zauna lafiya, mu rayu kamar sauran mutane." "Na ce ni ba na so," ta yi magana tana kuka. Sultan ya ƙara so ya ce, "Me ya faru ne?" "Ni ba zan je ba, a ƙyale ni, ba na so." Da gaske na ta kafe ta ce ba za ta shiga ba. Mutuwar ya shiga yi wa mutumin magana. Mutumin na fitowa ta juya za ta arta da gudu. Amma da ya riƙo ta ya ce, "Asmi, me ke damun ki ne?" "Wallahi ba za a kashe Kaisar kamar yadda aka kashe Giyas ba.
Wallahi ba zan je ba, da ya kashe shi gara ni ya kashe ni. Asma'u, kin zaɓi aljani a kaina da rayuwar auren mu kenan? Ki nutsu mana. Amadu yi mata magana cikin tsawa. Tana kuka ta ce, "Wallahi ba zan tsaya ba, shi ma mai rai ne, kuma yana son rayuwarsa. Ba zan tsaya kashe Kaisar ina gani ba." Mutumin ya tambaya Ahmad, me take faɗa ne? Ahmad yi masa bayani cikin harshen Turanci yake gaya wa Nana. Ba shi ya kashe Giyas ba, taurin kai Giyas ya shi ya kashe kansa da kansa, amma ba shi ya kashe shi ba. Idai ku ƙyale ni, za mu rabu a hankali. Idan na bari aka kashe shi a dalili na ban yi masa adalci ba. Ko ya cutar da ni ta wani ɓangaren bai cutar da ni ba. Ni dai ka a kashe shi dan Allah. Sultan ya sassauta murya ya ce, "Kina ji? Ba kashe shi za a yi ba. Za a yi miki tsakani da shi ne ya rabu da ke, amma ba kashe shi za a yi ba. Wancan ɗin ma ba shi ya kashe shi ba. Shi ne ya kashe kansa, dan kawai an nemi ya musulunta ko a ƙona shi." Nana ta girgiza kai ta ce, "Kaisar kuka yake yi, an kashe babansa. Ni ku bari zan yi magana da shi. Yana cikin jimami, dan Allah kar ku kashe shi." Ta ƙarasa magana har da haɗa hannayenta biyu alamar magiya. Ahmad ya rungume ta ganin yadda take neman ta fita daga hayyacinta. Gashi yana kyautar da zaton tana ɗauke da juna biyu. Nana tana da matuƙar raunin zuciya da tausayi. Banda haka ya za a yi abin da ya wahalar da ita ta dinga wannan kukan ta ce ba za a raba ta da shi ba. Sosai na da ta rikice musu take ta uban kuka, babu irin ban haƙuri da rarrashin da Hamadu bai yi mata ba, amma ta ƙi sauraron sa. Tana cewa ita ba za a kashe Kaisar ba. Malamin ya ce su rabu da ita, su koma masaukinsu su kwana biyu ta samu nutsuwa, sai su dawo da ita. Har suka koma masauki Hamadu bai kula Nana ba, gani yake yi kawai kamar ta fifita zama da aljani a kansa. Banda haka ita da kullum cikin takatsantsan take da imaninta da rayuwarta, me za ta yi da zama da aljani? Aljanin da babu abin da ya face wahalarwa da kuma azabtar da rayuwarta. Ita ba ta kula shi ba, bata bi ta kansa ba. Sultan ya ja masa kunne sosai akan kar ya yi mata faɗa ko kuma ya ce zai takura ta. Kamar wasa, Nana ba har da rashin lafiya, zazzaɓi sosai da sosai, ta ƙi cin abinci. Da ta tuna inda daga Kaisar yana kuka, sai jikinta ya sanyi. Shi ma halitta Allah ne, cutar da shi ba zai kawo maslaha ba. Wataƙila sai ma ta'azzara wasu abubuwa. Tun bayan tariyarsa ba su taɓa yin faɗa ba, sai wannan lokacin. Da daddare ma ƙasa ya kwanta. Bata ko saurare shi ba, ta haye gado. Duk da rashin cin abincin da ta yi ya tsaye masa, amma ya dake ya ƙi kula ta. Gefe guda ta hango Kaisar yana zaune ya saka wata hanya a gaba, ya takure yana kallon hanya. Jiki a sanye yana ta ƙarasa gefensa ta zauna, ta ce, "Kaisar." Ya waiwayo a hankali ya kalla Nana ya ce, "Na'am." Ta ajiyar zuciya ta ce, "Ina matuƙar jin nauyinka da kuma kunyarka. Ban ma san me zan ce ba. Ina mai baka haƙurin rashin mahaifinka da kai." Ya ɗan jinjina kai ya ce, "Haƙiƙa mahaifina ya so ni, so mai tsanani. Duk mai son sa to ya so ni. Sai dai bayan mun raba gari babu yanda ban yi ba ya gane gaskiya, amma abu ya gagara. Ban ji bakin cikin mutuwar mahaifina kamar mutuwar da ya a matsayin kafiri ba. Babu ta inda zan yi masa addu'a na roƙa masa Allah gafara. Tabbas Giyas shi ya kashe kansa. Bayan malamin nan ya takura masa akan ya musulunta ko ya kuna kansa." Ya yi magana cikin matsananciyar damuwa. Nana ta rasa abin yi, a hankali ta ce, "Ka yi haƙuri. Babu wanda ya sai shirya wani idan ba Allah ba, ita ce taka ƙaddara." Ya jinjina mata kai sannan ya ce, "Me saka ba kya son a kashe ni ko a raba mu?" Nan ta ja numfashi sannan ta ce, "A tarayya ta da kai duk da akwai ƙalubale mai tarin gaske, amma na koyi darasa daban-daban kuma na fahimci abubuwa da dama. Tabbas yadda muke da mutanen kirki da kuma ɓata gari, kuma kuna da na kirki da ɓata gari a cikin ku. Kamar yadda nake yawan faɗa, idan kana son ka zama mafi alkhairin mutane, ka rinjayar da alkhairi akan sharri. Kuma bayan Allah ne, kuna da taku rayuwar. Allah ya sanya mu rayu da ku a duniya ɗaya. Duk da muna da bambancin halitta, bai kamata ɗayan mu ya zama yana cutar da ɗaya ba, ko amfani da ɗaya gurin fin ƙarfi da mugunta ba. Ni dai a yanzu zan iya bugun ƙirji na ce a cikin halittar aljanu akwai bayan Allah, sai dai su ma ajizai ne, suna aikata laifuka kamar yadda ɗan adam yake yi. Kaisar ya jinjina kai kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "Hakika ni ma tarayya ta da ke na fuskanci abubuwa da dama game da rayuwa. Kuma ina son baki wasu saƙonni da ya kamata bil adama ku sani. Na ƙarar da abubuwa da dama ta ɓangaren ki. Tabbas bana cikin baƙaƙen aljanu, kuma ni musulmi ne. Sai dai ban tsaya na fahimci addini yadda ya kamata ba. Gaba ɗaya na fi mayar da hankali na gurin burina na sanin magunguna. Na ji daɗin samun ahalinki wurin amfani da su domin baje kolin baiwar da Allah ya yi. Sai dai kash, duniya ɗaya muke rayuwa da ku. Amma tsarin taku rayuwar ya bambanta da namu. Cikin ƙiftawar idanu zamani yake canjawa. A lokacin da kika zo nake farin cikin samun cikakkiyar damar ci gaba da ayyukana. Ashe lokacin ilimin addini ya daɗe da yawaita. Duk da wasu sun rantse idanunsu daga kallon ilimin, suna aikata barna fiye da sauran mutanen baya da suka rayu da jahilci.
Rayuwa tare da ke ya ƙara haska min juriya cikin ƙaddara da taka tsantsan da tsananta imani da Allah. Duk tsanani da zafin ƙaddarar da kake ciki, sannan kasancewa ka mutumin kirki ko mai tsoron Allah, baya canza ɗabi'ar duniya ta zama mai adalci a gare ka. Ko hakan ya hana Allah ya jarabce ka. Wasu lokutan jarabawa ta fi tsananta ma a lokacin da ka fi tsananta addu'a. Haka zalika idan duniya za su taru domin amfanar da kai wani abu, ba za su amfanar da kai komai ba face abin da Allah ya rubuta maka. Haka zalika idan za su taru domin su tauye ka wani abu, ba za su tauye ka da komai ba face abin da Allah ya rubuta maka. Ban taɓa tsammanin tsakanin ke da mijinki wani ba zai mutu ba, saboda tasirin mugun tsafin da aka yi masa. Ni kuma ga haushinki ina ji, ga burin Giyas na ɗaukar fansa a kanki. Hakika wanda ya dogara da Allah, Allah ya isan masa. Ko ba a zo wannan gabar ba, ni da kaina zan tafi na baki, ne nesa da ke da zuri'arki. Zan yi ƙoƙarin shafe duk wani tarihin abin da ya faru a tsakaninmu da zuri'arku. Kar a samu wani ya fito daga tsatsona ya nemi sake ɗaukar fansa. Ni kaina zan tafi inda ba a san ni ba, saboda kar wata rana na ji na karaya, na nemi sake dawowa gare ku. Na kasa cika alƙawarin da na ɗauka. Zan ci gaba da neman ilimin addini, zan ci gaba da rubutu da kuma bincike mai zurfi akan ilimin sarrafa tsirrai. Sai dai na yi miki alƙawari zan rubuta labarin ki da girmamawa da alfaharin kasancewar ki uwar gijiyata. Na fito da kyawawan halaye da kuma ɗabi'unki ababen koyi. Tauhidin ki, juriya da kuma gudun duniya. Zan iya yi na kare wannan rubutun tsawon karnuka domin ya zama misali mai kyau ga duk wanda zai karanta. Domin zan yi ƙoƙarin nesanta kaina da duk wani abu da zai sanya na shiga harkar bil'adama. A ƙarshe ina fatan ki sanar da mutanen ku darasan da kika koya a tsawon zaman da muka yi. Sannan ki fahimtar da su aikata ayyukan jahilci da duk wani abu na kauce hanya. Saboda kana iya shukar da ba za ta fito ba, wataƙila sai shekaru masu yawa a gaba. A sanya wanda ba su ji ba ba su gani ba girbe abin da ba su shuka ba, kamar da yadda ya faru da ke. A ƙarshe ina miki kyakkyawan fatan alheri da fatan Ubangiji ya sanya jarabawan da kika shiga su zame miki silar shiga aljanna. Allah ya raya miki yaranki da abin da zaki haifa a gaba, ya shirya miki su, ya baki zaman lafiya da kwanciyar hankali na har abada. Ina kuma fatan halittun Allah su gane cewa jinkirin amsa addu'a a gurin Allah baya nufin Allah baya son su. Kuma zafin kaddara da jarabawa baya nufin Ubangiji yana ƙinka. Sai ka yi duba ga rayuwar annabawa da salihan bayi. A ƙarshe ina roƙo dan Allah ki yafe min, dan na san muddin baki yafe min ba, sai Allah ya saka miki cutar da ke da nai, ba tare da wata halittacciyar hujja akan shari'a ba. Nana kuka ta ce, "Kaisar, na yafe maka duniya da lahira, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya albarkaci rayuwarka, ya sanya ka cikin salihan bayinsa. Ba zan taɓa mantawa da kai ba har abada." Ni ma ba zan manta da ke ba, Asma'u Jikan Lanti. Ina fata za ki ilimi mai zurfi, ki karanci fannin ilimin magungunan musulunci da na gargajiya. Nan ta ce, "Na yi maka alƙawarin haka. Amma daga nan ina za ka je? Can nesa da duniya ki zan nemi ilimi sosai. Don Allah ka tafi da Haula mana, tana matuƙar son ka da ƙaunarka." Ya miƙe tsaye yana murmushi, ta ya zama wani irin dogo mara misali. Ta ja da baya tana kallon sa. Ta dinga jin muryarsa a sama ya ce, "Ya haƙuri, kan na tsorata ki. Duk siffar da ke ganin mu a cikinta da ni da Giyas ba siffofinmu ne na halitta ba. Idan muka fito muku a siffofinmu na halitta za ku iya rasa rayukanku ko ku zauce. Muka siffanta da abubuwa ne da idanunku za su iya kalla. Na gode sosai da sosai uwar gijiyata, ina yi miki fatan alkhairi." Wayyo Allah na, shikenan ko ziyara ba za ka sake kawo min ba? Tabbas a kanka ne yadda sauran halittu akwai bayan Allah na ƙwarai. Ba zan taɓa bari a raba ka da rayuwarka ba kai ma. Ina yi maka fatan alkhairi uban ɗakina kuma ɗan uwana. Na san ba hakurin Allah ya haɗa na rayuwa da kai ba, duk da muna da bambancin jinsi. Kuka take iya ƙarfinta, Hamadu yana riƙe da ita gam a jikinsa, sai mimmiƙewa take yi tana ci gaba da kiran Kaisar. Asmina, ki haƙuri ki daina kukan nan haka. Ta buɗe idanunta a hankali ta kalli Sayyid. Ya kalli dattijan malamin nan, ya ga Sultan a gefe, da a cikin wani ɗaki. Ta fashe da kuka ta ce, "Shi ma an kashe shi ko?" Ya girgiza mata kai ya ce, "A'a, yarjejeniya kawai aka yi da shi. Ya ce ku riga kun gama magana ma. Ya yi miki alƙawarin ya tafi ya rabu da ke har abada." Shikenan ba zan sake ganin Kaisar ba. Ya cutar da ni amma sai ta kasa magana ta ci gaba da kuka. Na sani, na san komai Asmi, ki yi haƙuri. Muna da bambancin da ba zai yi ki ci gaba da rayuwa da shi ba. Haka suka dinga rarrashin Nana. Shi kansa malamin ruƙiyya cewa yi bai taɓa samun kes mai rikitarwa kamar na Nana ba. Domin shi kansa Kaisar sai da ya kuka ba kaɗan ba, kafin ya ƙara tabbatar wa malamin ruƙiyyan nan cewa ya bar ta har abada. Kwana biyu suka ƙara a Egypt, Nana san ba ta walwala kamar wanda aka raba da mahaifinta. Gaba ɗaya memories ɗin abubuwan da suka dinga faruwa a rayuwarta a tsakaninta da Kaisar suka dinga dawo mata.
Tabbas za ta kasance cikin bil'adama masu ban mamaki da suka yi rayuwa mai kusancin gaske tsakaninsu da aljanu. Sai da suka ƙara kwana 2, haka Ahmad ya haƙura ya dinga rarrashinta saboda yadda duk ta damu. Domin yana iya tuna wasu abubuwan da suka dinga faruwa tsakaninsa da Kaisar saboda Nana. Suka koma ta Najeriya, har da Sultan da Mutawalli suka gaisa da iyayen Nana, tare da sake jaddada musu godiyarsu bisa ga abin da Nana ta yi wa yaransu na kulawa, tare da yi musu bangajiya na zuwa biki da suka yi Agadas. Tun da suka koma Agadas hasashen Ahmad ya tabbata, domin kuwa laulayi ne sosai ya kada Nana. Babban abin da yake damun Hamad bai wuce duk inda ya so ya haɗa kan Nana da Asal ba, Nana ta ƙi yadda. Ta ce masa ko me zai yi, Asal ta riga da ta farta mata ba ta ƙaunarta. Kuma duk mutumin da zai nuna baya ƙaunarka, ba ta ga abin mu'amala da shi ba. Sai dai ci gaba da matsa mata lamba har yayi fushi. Ta ce, "Sayyid, bari ne maka gwari-gwari. Tabbas ina jin zafin ƙiyayyar da Asal ta nuna min. Amma muddin za mu dinga haɗuwa ko ka ce sai mun haɗa kai, ba za ta taɓa sakewa ba. Zan zame mata takura kasancewar na san sirrinta. Za ta dinga gani na da abin. Ba na fatan zame wa kowa matsala a rayuwata. Ba na fatan Asal ta rayu a takura saboda ni. Don haka ka yi haƙuri ka ƙyale ni." Ya gaji ya gaya wa Sultan halin da yake ciki da Nana. Ya ce duk ya kai masa su can gida. Tun da Asal ta ga Nana hankalinta ya ƙara tashi. Ganin Nana da juna biyu a lokacin ya ɗago sosai. Ga kuma Musin da tana ganin sa a wallpaper Hamad. Nana ta ƙara cika ta yi kyau sosai da sosai. Sultan ya yi masa nasiha sosai da sosai, tare da roƙonsa akan komai ya wuce. Idan ba haka ba muddin suka tafi a haka, to irin jahilcin da ya dinga faruwa a baya, na faɗin 'ya'yan sarakuna a baya, to kuma zai iya faruwa a naku gida. Don haka ku yi haƙuri ku tura komai baya. Nana sai da ta ɗan sha jinin jikinta, ko a lokacin yanayin da daga Asal, kamar gaba ɗaya a tsorace take. Duk ta kame jikinta babu izinin da jin kan da take yi a baya. Suka yi masa godiya. Nana ta tabbatar masa da in Allah ya yarda komai zai canza. Asal ta lura da yadda shi kansa Sultan tana ne yake yi. Yanzu baya nuna mata kulawar da yake bata a baya. Ta lura Ahmad ne kawai ya yafe mata yake yin ta. Duk yadda ta so share Muhsin sanda take wa Hamad da kamannin da suke da Muhsin din, sai da ya sanya ta tsaya kula shi. Babu inda ya ba Hamad a kamanni. Nana bata ba sa jin kewar Kaisar ba, ita kanta ƙoƙarin faɗa take yi wa kanta. Amma sabo turken wawa, ba mu yanda da iya, idan abin ya ishe ta kuka take yi. Jamila ta riƙe istighfari da addu'a da magungunan da Nana ta bata, in ikon Allah ta dinga samun afuwa akan lamarin larurar da take fama. Lamarin Suwaiba ne ba arziki. A hankali tana juya kuɗin da Nana ta bata, idan jarin ya karye ta kira Nana ta ƙara bata wani. Gefe Nana tana lallaɓa baba, har ya haƙura yake shiga sabgar Jamila. Gaddafi ma ya yi aure ya sha ta goma shi daga wurin Nana. Nana ba iya gidansu ba, hatta maƙwabtan sai da suka shiga riga arzikinta. Tana samun kuɗi sosai a Agadas. Ga allowance ɗinta na sarautarta, ga na kasancewar ta matar Sardaunan Agadas. Ga sha Ahmad yana sakar mata kuɗi sosai da sosai, banda tarin kyaututtuka da take samu. Nana ta ƙyale Hamad yake zuwa da Asal Muhsin. Sai dai ta tsananta addu'a. Su ta bawa suka zama ba su da wata fawa ko ƙarfin faɗa a ji. Don hatta dogare da jami'an tsaron da suke tare da su. Sai da aka janye musu, aka yanke albashin da masarauta take biyan su. Haka zalika duk wani kasuwanci da masarauta ke gudanarwa ake samun riba da Nana da Muhsin a ciki. Watan Nana 9 da sati 2 cif ta sake haihuwar namiji, Hamadu kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Kasancewar kaf Agadas Nana ba ta da uwar da ta wuce ne, ita ce tsaye a kanta akan komai. Nana ta yi mamakin ganin Asal ta zo yi mata barka. Ahmad aka sanya wa jaririn ake kiransa da Hamdan. Har kyaututtuka Asal ta bayar a bawa jaririn. Sosai take jin tausayin Asal a zuwa ukun da ta yi ganin jaririn. Duk lokacin da ta zo daga gaisuwa babu abin da yake haɗa su da Nana. Amma idan ta karɓi jaririn tana daɗewa sosai da sosai tana kallon yara. Iya ƙoƙari Hamad ya yi akan mantawa da duk wani abu da Asal ta aikata, amma bakin alƙalami ya riga ya bushe. Lokuta da dama abubuwan da ta aikata masa suna dawowa zuciyarsa. Ita kanta dole take ƙoƙari take rantse idanuwanta ta kawar da kanta daga wasu abubuwan da yake aikatawa. Nana ke da miji, Nana ke da 'ya'ya, kuma ita ke da goyon bayan uban miji da masarauta ma baki ɗaya. Gimbiya Bilkis ta dinga zuga ta akan lalle ta haƙura da auren nan, amma Asal ta ce ba za ta haƙura ba. Wajen Mahmud ya kawo musu ziyara tare da matarsa. Ana falo suna ta hira. Yake ba Mahmud labarin daren da aka sha da Nana akan raba ta da Kaisar. Mahmud ya hau dariya ya ce, "Wasu wasu fa Gimbiya akwai daru. Wanda ita wa yake fatan tarayya da aljani?" Hamadu ya dariya ya ce, "Mahmudu, sabo turken wawa. Ita idan ka lura da ita ne gaba ɗaya rayuwar ba ta da damuwa, kuma tana da matsanancin tausayi. Amma aljanin nan ya azabtar da ita.
Ni kuma ga mahaifinsa na gana min azaba. Wallahi yarinyar nan Allah ne yake kare ta, da wata ce tsaf za ta hukaci. Alhamdulillah. To yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 85. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida. Tsakar gida.